Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna so mu yi rejoinder ne akan maganar da sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, wato Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua ya yi dangane da abin da ya faru a jihar Kaduna a Igabi Local Government, a wani ƙauye da ake kira Tudun Biri, wanda sojojin Najeriya suka jefa bom a daidai lokacin da wasu bayan Allah suke murna na maulidi na fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya sanadiyar mutuwar mutane da yawa sama da 100. Sanata Abdulaziz Yar'adua ya nuna a cikin bayanan shi da ya yi a cikin Channels TV lokacin da aka kira shi ana interview da shi akan abin da ya faru, yake bayani akan cewa wannan abun bai kai a ce shugaban sojoji ya sauka ba. Muna son Sanata Abdulaziz Yar'adua ya sani wannan abun da aka yi ba shi ba ne na farko a Northern Nigeria. Irin wannan abun ya faru a Kala Balge a Borno State, ya faru a Sokotoku a Borno State, ya faru a Sububu a Zamfara State, ya faru a wurare daban-daban, ya faru a Nasarawa, ya faru a Katsina, ya faru a wurare daban-daban wanda mutanen Arewa duk sun sani. Kuma irin wannan attack din yana faruwa a arewacin Najeriya ne kadai. Ba mu taɓa jin irin shi ya faru a kudancin Najeriya. Saboda haka duk wannan abun yanzu ya nuna, yana na son ya ce duk bai kai a rinka tunanin inganci da ƙwarewa ta sojojin Najeriya ba a wurin aikata aikinsu na tsaro da kare rayukan mutane a Najeriya gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci CNG ta Katsina State Chapter ta yi Allah wadai, kuma bata ji daɗin irin wannan bayani nashi ba, kuma mun yi Allah wadai, kuma muna kira gare shi da ya gaggauta janye wannan bayani, ya nuna kulawa da tausayawa ga wannan al'umma da abin ya faru, domin in har yana son ya kare abin da al'ummar da yake wakilta suke so a ransu. A daidai wannan lokaci muna kira ga duk wani ɗan arewa dattijo da duk wani ɗan arewa wanda ba dattijo ba, da 'yan siyasa da shugabanni da kowa da kowa, da ya jajirce ya shiga gaba, da shi kanshi Sanata Yar'adua ɗin su jajirce su shiga gaba su tabbatar da cewa an yi bincike na ƙwaƙwaf don a gano wanda ya yi wannan abun, kuma a gano mai laifi, mai laifi a bashi laifinsa, kuma a yi hukunci. Don mu mutanen arewa ba za mu taɓa yadda a ci gaba da irin wannan abubuwan ba a irin wannan lokacin inda ake kashe mana mutane ba gaira babu sabar da sunan kuskure.